Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu da masu sauraron mu, barkanmu da kasancewa a wannan lokaci mai albarka a cikin shirinmu na labaran duniya wanda yake taho muku daga tashar ku ta Nurul Haq News. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan rahotanni a lokacin da ya dace a kuma inda ya dace. Ga kanin labarin yadda ya kasance. Za ku ji inda shugaban ƙasar Russia Vladimir Putin ya ƙi amincewa da sulhu tsakanin Iran da kuma Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila. Za ku ji inda wani masanin kimiyya ana hira da shi a jaridar Press TV yake cewa mun ga dukkan abin da ya cancanta domin mun babbayan mu cikakkiya kuma amintacciya. Za ku ji inda Donald Trump yake kiran ƙasashen Larabawa domin kawo ƙarshen yaƙin tsakanin Isra'ila da kuma Iran. Da kuma yadda ta kaya ga mutanen da ke dandazo a yanzu haka domin shiga ƙasar Egypt su bi ta bodar Rafa domin kai wa 'yan uwa Falastinawa abinci. Ga cikakken rahoton daga ni Mudassir Sani Ibrahim. A ranar Juma'ar da ta gabata, Vladimir Putin ya yi magana ta waya tsakanin shi da shi Benjamin Netanyahu, shugaban ƙasar Isra'ila. Benjamin Netanyahu yana roƙon Vladimir Putin akan cewa ya kamata ya shiga tsakani a domin amincin da ke tsakanin Rasha da kuma Iran akan wannan hare-haren da Iran ke mayarwa martani biyo bayan harin da Isra'ila ta kai mata. Yana kiran cewa a shi Vladimir Putin ya shiga tsakani domin daidaita alaƙa da kuma dakatar da wannan hare-haren na ramuwar gayya da Iran take aiwatarwa akan Isra'ila. Vladimir Putin ya jaddada cewa ƙasar Isra'ila ta yi ƙoƙarin kaucewa martani daga kan Iran a biyo hannun ita birnin Moscow domin ta shigo tsakani. Sai dai Vladimir Putin ya ƙi amincewa da wannan kiran da shi Benjamin Netanyahu yake masa, domin ya zargi Benjamin Netanyahu da karya dokar ƙasa da ƙasa sannan kuma da keta haddin ƙasar Iran. Da haka ya ce Iran tana da damar da za ta iya kare mutuncinta da kuma kare ƙasarta. A wata shirar da ta gudana a masanin kimiyya na ƙasar Iran, inda Press TV ta hira da shi, yake ƙara cewar bayanmu tana da ƙarfi, iliminmu da muka samu a yanzu mun tattara mun ba wa yara domin su ci gaba da sarrafa shi a wannan ƙarnin da kuma zai shigo. Mu kan tamu ta riga ta zo ƙarshe. A kuma sannan ya yi shahada a ƙasar Iran biyo bayan harin da Isra'ila ta kai masa. Donald Trump ya matsa namba wa ƙasashen Larabawa, menene ya sa har yanzu ba su shiga tsakanin Iran da Isra'ila ba. Ya kira yarima mai jiran gado na ƙasar Saudiya akan cewa ya kamata a ƙasashen Larabawa su yi wata haɓasa domin dakatar da wannan rikicin tsakanin Isra'ila da Iran. Donald Trump da ya haɗa kan Larabawa baki ɗaya a waje ɗaya domin yana so su shiga tsakanin Isra'ila da kuma Iran. Duka-duka anan muka kawo ƙarshen wannan rahoton. Ku ci gaba da sauraron mu, ku ci gaba da kasancewa da mu, kada ku sha'afa. Kuna tare da Nurul Haq News, wanda za ku iya bibiyan mu ta kowane shafi da muke da shi: Facebook, Instagram, channel na WhatsApp, ko kuma kusa www.nurulhaqnews.com.